Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zuciya Ce, kashi na 20 na marubuciya Neat Lady, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Mama Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ɗaki ta shige ta koma ta zauna, tana zama momi ta shigo ta kalle ta da tausaya, ta ce sannu dota. Dan yaƙe ta ce yawwa momi. Ba kya jin yunwa ne? I, ta faɗa momi, tana mai sunkuyar da kai. Ki haƙuri kin ji Halima, kuma yana da lokaci. Murmushi ta ba tare ta ce komai ba. Nasiha sosai momi ta mata kafin ta fita daga ɗakin. Wani irin ciwon ƙirji ne ya takura Halima, ko ba faɗa ba ta san ciwon ta ne yake ƙoƙarin tashi. Nan da nan tari ya dame ta, wani abu ya tokare mata zuciya, kamar an ɗora mata dutse mai nauyi haka take ji. Abu ya yi ƙarfi sosai har ta kai ga ta fara tari tana ganin jini, numfashinta yana barazanar ɗaukewa. Addu'a take a fili har abin ya kai ta ga ƙasa. A zuciyar take iya da ga zazzaɓin da ya rufe ta lokaci kaɗan. Jin motsin momi ya sa ta kwanta ta rufe kanta a bargo. Momi da ta buɗe ƙofar ganin ta a bargo ya saka ta ɗauka ta yi bacci. Ta juya tare da kulle ƙofar. Yadda ta ga rana haka ta ga dare. Sabida zafin ciwon da take ji, addu'ar da take maimaitawa ita ta taimake ta har ta kai asuba. Jiri ne yake ɗaukan ta, ta alwala ta sallah a zaune. Ta ɗauko wata ledar da ta ɗauko ta saka mayafi ta fito falo. Babu kowa haka ta buɗe ƙofar falon ta fita. Sanyin asuba yana ratsawa ta lumshe ido. Hawaye suka sako ta fito tana dafawa bango. Haka ta karaso wajen gate ɗin. A buɗe yake da alama sun shiga masallaci. Ta buɗe gate ɗin ta fita tana dafa bango. Gari yana wayewa ya duba duk inda take tunani bata ga Halima ba. Hankalinta tashe sosai ana haka Fahad ya shigo a fusace da farar takarda a hannunsa. Yana zuwa ya ce momi kin ga abin da nake faɗa miki ko? Yarinyar nan ciki ne da ita. Cikin kuma har na wata 2 da wani abin, ya faɗa yana miƙa momi result ɗin. Bata karɓa ba sai tsaki da ta ana haka Abba ya shigo. Fahad ya miƙa masa takarda ya ce kai ne likita, ka duba ka ga me aka ce a result ɗin nan. Ba musu ya karɓa ya karanta sannan ya kalle shi ya ce result ne na ciki sati 9. Cikin faɗa momi ta ce ka fara fito min da Halima kafin ka yi min zancen ciki. Na fito da ita kuma momi. Fahad in baka faɗa min inda ka tura Halima ba yau sai na nuna maka ni ce na haife ka. Domin kuwa zan maka rashin mutunci. Momi ni ban san inda take ba, abin da na sani kawai jiya na ce ta nisanta da ni kuma na sake ta. Wata irin juyowa momi ce tana zaro ido waje tana kare masa kallo cike da bacin rai. Sake maimaita abin da ka faɗa Fahad, ban ji da kyau ba momi ta faɗa tana matsowa kusa da shi. Ganin yadda fuskar ta canja lokaci ɗaya ya sa jikin shi ya sanyi, a hankali ya ce momi na sake ta kuma ni na ce ta nisance mu. Zuba mishi ido kawai ce saboda ta rasa wani hukunci za ta yanke masa saboda ɓacin rai. Abba da kai da yaya ku yi sauri ku bi hanya ko Allah zai saka ku ganta, ta faɗa hawaye yana sako mata na takaici. Ta dafe kanta, jiri ne yake ɗaukar ta. Da sauri suka karaso suka riƙe ta. Ta zauna, Abba ya saurin bata ruwa da yake ajiye a kusa da ita. Gabaki ɗaya sun ruɗe, rabon da su ga hawaye a idon mahaifiyarsu tun lokacin da Fahad ya hatsari. Da sauri shi ma ya karaso da niyyar riƙe ta. Dai saurin ɗaga mishi hannu ya tsaya cak yana kallon ta. Mayar da hankalinta ga sauran te tana share hawaye. Momi dan Allah ki daina kuka, ki faɗa mana abin da kike so sai mu miki. Mun miki alƙawarin samo miki shi insha Allah. Halima ita ta yi silar daina zubar hawaye na a lokacin da Fahad yake kwance babu lafiya. Tunda ta shigo rayuwar mu hawayen ya kafe kaf. Ta na tauye haƙƙinta, ta tauye haƙƙin kanta, ta zauna da wanda ba shi da bambanci da mara hankali. Ban taɓa kawo min ƙorafi a kan shi ba. Ta ɗauki cikin shi duk da rashin tunaninsa. Ta amince ba tare da tunanin makomarta ba. In ya dawo tunaninsa, yau shine wanda ya butulce mata, ya kore ta, ya kuma yi mata sakin wulaƙanci. Na Allah ku je ku nemo min ita in dai kuna so hawayen nan ya daina zuba, ku je. Ta ƙarasa faɗa tana hawaye. Kamar jira suke suka miƙe suka fice aka bar Fahad tsaye a wajen kamar an dasa shi, ko motsin kirki baya yi. Wani irin zafi yake ji a zuciyarsa in ya kalli momi, ya tuna a kansa take zubar da hawaye.
Wannan dalilin ya sanya tsanar Halima ta sake ninkuwa a zuciyar shi. Juyawa ya shi ma a hankali ya fita jiki a sanyaye, ya rasa abin da yake yi mishi daɗi. Sun zaga gari sosai amma ba su ga mai kama da Halima ba. Ko aiki ba su samu sun je ba saboda ba su dawo ba har sai bayan azahar. Yawo suke ko Allah zai sa a dace, amma babu ita, babu alamar ta. Sai gab da sallar la'asar tukunna suka dawo. Momi na ganin su ta miƙe ta tare su a bakin ƙofa tana faɗin, "Ina Halima take? Kun nemo ta?" Kallon juna suka yi kafin yaya ya ce, "Wallahi momi, mun duba iya inda za mu iya, amma ba mu ga mai kamar ta ba. Amma mun ba da cikiyar ta ko Allah zai sa a dace." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zan ga yarinyar nan? Allah dan darajarka ka bayyana min wannan baiwa taka cikin aminci. Dan Allah ki daina kuka momi, za mu ganta insha Allah. Ki kwantar da hankalinki. Hawayenki yana tayar mana da hankali sosai. Me zan yi in ban yi kuka ba? Ya kuke so na yi? A wani hali amanar da aka bani take? Ban sani ba, bani kuma da hanyar da zan sani. Kuma a ce ba zan yi kuka ba? Za mu nemo ta mu da miki da ita insha Allahu. Wa za a nemo? Dadi da ya shigo falon yana kallon su ɗaya bayan ɗaya yake tambaya. Sannu da zuwa daɗi, suka faɗa a tare, banda momi da take goge hawaye. Bayani za ku yi min, wa za a nemo? Idan ka huta za mu sanar da kai komai daɗi, ka samu ka zauna. Ba musu ya zauna, ya kalli momi da take zaune ko motsi ba ta yi. Ya dawo da kallon shi kan yaran nashi. Ya ce, "Ku nake saurare." Tiryan tiryan suka zayyane mishi duk abin da yake faruwa, ba su ɓoye ba. Dadi hankalinsa ya tashi, ya cire hula ya ajiye. Ya ce, "Amanar da na karɓa daga hannun ƙanin mahaifinta ne alkawarin riƙe ta shine fa da ya sila barin ta gidan nan ba tare da an san inda ta nufa ba. Ina Fahad ɗin yake yanzu? Tun da ya fita har yanzu bai dawo ba. Gashi ƙanin mahaifinta ya sanar da ni jikin mahaifinta ya yi tsanani akan rashin ganinta. Gobe zai zo ya ɗauke ta su je Kano. Yanzu idan ya zo me zan ce mishi? Na ce mishi ta ɓata ko kuma ta gudu? Waje aka yayi ma har ta bar gidan nan. Me amfanin ma'aikatan gidan?" Cikin ɓacin rai yake maganar kamar su Abba ne suka yi mishi laifin. Shiru suka yi, babu wanda ya amsa, kansa a ƙasa don bai san abin da za su ce ba. Dadi ne ya katse shirin da faɗin, "Ku je ku nemo min Fahad, sannan a ci gaba da zagayawa ko za a samu Halima. Idan ba a ganta ba dukkan ku da safe za mu dira a Kano in Allah ya kai mu." Yana gama faɗar haka kawai ya miƙe ya haura sama cike da damuwa. Haka suka bazama yawo neman Halima, amma babu ita, babu dalilinta. Har dare dole suka dawo gida aka siyi tiket ɗin zuwa Kano. Bayan daɗi ya sanar da uncle ba sai ya zo ba, suna hanyar su. Momi da daɗi ko kallon arziki Fahad baya samu daga wajen su. Gwara ma daɗi, amma momi ko gaisuwa ba ta amsawa. A haka har lokacin kwanciya bacci yayi. A ɓangaren Halima, bayan fitar ta daga gidan bata yi nisa ba ta fada a wajen asume. Bata sake sani inda kanta yake ba sai bayan azahar ta buɗe ido ta ganta a kwance akan gadon asibiti. Ana ƙara mata ruwa. Ga na'urori an dasa mata. Ƙirjinta ta kalla inda yake bugawa sosai. Amma bata ga kowa a ɗakin ba, ta mayar da ido ta rufe saboda azabar da take ji a ƙirjinta. Ga wani irin bugu da zuciyar da take yi kamar za ta fito, haka take ji. Ƙofa aka buɗe tare da shigowa, idon ta kulle yake. Ganin hakan ya saka wanda ya shigo juyawa domin ya ɗauka bacci take. Buɗe ido ta amma bata kai ga ganin waye ba aka kulle ƙofar. Ƙofar ta zuba a ido ko za ta ga mai shigowa, amma shiru. Bata ji ƙarar komai ba sai kwamfuta ɗin da ke ɗakin. Sake ya buɗe ido ta yi. Tana nazari. A hankali aka sake turo ƙofar ɗakin, mutum biyu suka shigo. Ɗayan ya kalli ɗayan wanda yake baya ce, "Na faɗa maka na ganta ta buɗe ido," ya faɗa da murmushi a fuskarsa. Ƙarasowa suka yi suka kalle ta, likitan ya ce, "Sannu baiwar Allah, ya jikin naki?" Da ƙyar ta motsa bakinta ta ce, "Da sauƙi, amma ƙirjina yana min zafi sosai." Sannu. Daga haka bai ce komai ba, ya haɗa allura ya zuba a ruwan. A take bacci ya sake ɗauke Halima, su kuma suka fita. A ƙofar ɗakin suka tsaya, likitan ya ce, "Amir, gaskiya wannan patient ɗin tana jin jiki sosai. Shi yasa na sake mata allura, amma babu wanda ka sani nata, dan yana da kyau wani nata ya san halin da take ciki." Ajiyar zuciya wanda aka kira da Amir ya kafin ya ce, "Samir, na faɗa maka ban san ta ba. A hanya kawai na ganta, na ga tana neman taimako na kawo ta wajenka."
To shikenan, allura za ta ɗauke ta a tsawon lokaci. Za ka iya zuwa ka dawo. Zan saka a kula da ita. Na gode abokina. Daga haka ya saurin barin wajen, ya fito harabar asibitin, ya shiga mota ya bar asibitin. Bai wuce ko ina ba sai gida ya shiga. A gajiye ya zube akan kujera. Wacce take zaune akan kujerar da ganin ta kasan mahaifiyarsa ce. Dan Amirmiri, yau ina ka shiga ne tun safe? Lokacin da na fita ɗazu akan hanyata na ga wata waiwa Allah, yarinya ce karama akan titi a cikin mawuyacin hali. Numfashinta yana sama-sama. Mami, ga mutane a wajen amma an rasa wanda zai taimaka mata. Baki ga halin da take ciki ba. Haka na saka wata ta taimaka min, na saka ta a mota na kai ta wajen Samir. Ashe ciwon zuciya gare ta, ga kuma ƙaramin ciki a tare da ita. Kuma kwata-kwata fa ba za ta wuce shekara 18 zuwa 20 ba. Daga can nake yanzu tana bacci. Jinjina kai mami ta ce, Allah sarki. Allah ya bata lafiya, na tausaya mata wallahi. Yarinya karama da ciwon zuciya, bari mu yi sallar lasar mu je mu dubo ta. Amin mami. Ni dai fata na Allah ya sa ba irin waɗanda ake yi wa auren dolen nan ba ne. Ƙarshe su kashe kansu ko su kashe mijinsu gudu. In ma irin su ne Amir, Allah ya san da zuciya da ya kai taimakon. An jima su Aisha sun dawo daga Islamiyya, za mu je mu duba ta mu ma. Haka inda suka tsara hakan ta kasance. Bayan magariba suka shirya suka nufi asibitin da Halima take har lokacin bacci take. Wacce aka kira Aisha ta ce, "A'a momi, wannan ba Halima ba ce matar Fahad ɗin momi?" Sake kallon fuskar ta mami ce ta ce, "Ƙwarai ita ce, to ya aka yi haka?" Sai ta farka za mu je. To ai ya kamata na sanar da momi ɗin. A'a mami, ki bari ta farfado tukunna. Daga haka babu wanda ya sake magana, suka yi shiru suna kallon Halima da tausayawa. A ɓangaren Fahad haka daɗi ya masa kaca-kaca ya kuma ba shi umarnin shiryawa a je Kano. Ba musu, dole ya amince. Washe gari kamar ko da yaushe suna zaune dukkaninsu, an saka Abba a tsakiya ana ɗan jansa da hira, amma sai dai ya amsa kawai. Domin kuwa baya fahimtar abin da suke faɗa gabaki ɗayansu. Sallamar Uncle Adam ya saka suka kalli ƙofa suna amsa cikin sakin fuska. Sannu da zuwa Uncle, Hafsa ta faɗa tana bashi waje ya zauna suka gaisa. Kafin ya ce, kuna da baki fa daga Maiduguri. Akwai wani aboki na ya sanar da ni zai zo ya ga jikinka. Yanzu haka yana hanya. Allah ya kasu lafiya. Maza Hafsa ta sha ɗora musu abinci. Ba musu ta miƙe ta shiga kicin. Cikin lokaci kaɗan ta kammala musu jalab ɗin kuskus da miyar kayan lambu. Ta haɗa kusulo ta ajiye a kicin ɗin. Ana jiran zuwan su. Uncle ne da Abba suna ta hira sama-sama, su daji suka yi sallama suka shigo falon. Amsa suka yi tare da miƙewa tsaye suna musu barka da zuwa suka zauna. A'a, wa nake na gani kamar Alhaji Abubakar? Abba ya faɗa da kyar saboda ciwon ƙirjin da yake damunsa. Da murmushi daɗi ya amsa ya ce, ni ne, a jikin naka? Jiki gashi nan dai, ya hanya? Allah ya ƙara lafiya. Da amin Abba ya amsa, sa Abba suka gaishe shi ya amsa cikin sakin fuska. Fahad kansa na ƙasa, burinsa kawai ya ga sanyin idaniyarsa. Masha Allah Fahad, da alama an samu lafiya. Abba ya faɗa yana sakin murmushi. Hafsa, zo ki kawo musu abinci. Mama ta faɗa tana kallon ƙofar ɗakinta. Hankalin shi baki ɗaya koma kan ƙofar yana jiran fitowarta. Ta fito kanta a ƙasa ta durƙusa har ƙasa ta ce, ina yini? Lafiya lau Hafsa, ya mai jiki? Da sauƙi, ya makaranta? Alhamdulillah, to masha Allah. Dadi ya faɗa ba tare da ta ɗago ba ta miƙe ta kicin. Fahad da bita da kallo kamar ya rungume ta haka yake ji, amma babu damar haka. Tsakiyar falon ta kawo komai ta ajiye. Miƙewar da za ta yi idan ta ya faɗa cikin na Fahad wanda ya zuba mata ido ko giftawa baya yi. A firgice ta miƙe tare da zare ido waje ta ce, Fahad. Shi ma miƙewa yana murmushi ya ce, Hafsat. Sake zare ido ta ce, hakan yana nufin ka tuna ni? Ka gane ni yanzu? Ɗaga mata kai yana murmushi. Ita ma murmushin take, hawaye na zuba. Abba da idonsa yake kansu ya ce, Hafsa, je ki ɗaki. Kamar za ta kifa ta tafi tana wayo har ta shige ɗaki idonsa na kanta. Fahad, Abba ya kira sunansa. Firgigidi ya dawo daga duniyar kallon da ya tafi ya ce, na'am Abba. Zauna sosai shine abin da Abba ya furta. Ba musu ya zauna. Abba ya kalli daɗi. Mommy, Abba ya kame Sadin mama uncle ya ce Na daɗe na kuma jima ina nuna bambanci ƙarar tsakanin Halima da Hafsa. Ina nuna soyayya da nake wa Halima a fili fiye da wacce nake nuna wa Hafsat. Ba wai dan kuma bana son ta ba ne, kuma tana jin zafin hakan. Ajiyar zuciya ya ci gaba, bana so na bar duniya ba tare da na yi wani abin da zai faranta mata ba, ko da guda ɗaya ne. Hafsa na san Fahad sosai, don haka na yanke hukuncin ɗora masa aure sati mai zuwa. Ma'ana rana ita in Allah ya nuna mana, ko bana raye a ɗaura auren nan, ko da ranar na bar duniya. Shiru falon yayi babu mai magana, zuciyar Fahad fes kamar an saka ruwan zamzam an wanke ta haka yake ji saboda farin ciki. A'a abban Halima, wannan auren ba zai yiwu ba domin Fahad mijin Halima ne. Uncle ya faɗa yana cire hular kansa. Kamar yaya kenan? Mama ta tambaya tana kallon sa. Bai ɓoye musu komai ba, nan ya warware dukkan abin da ya faru. Ya ɗora da cewa saɓanin da aka samu lokacin da aka kawo kuɗin gaisuwar Halima, ban san su waye dangin mijin ba, saboda bana garin. Ni kuma da muka haɗu a can sai na yanke wannan hukuncin cikin rashin sani. Bakin Abba har karkarwa yake yi wajen faɗin, yanzu kana nufin ka ce Halima tana wajen su? Ƙwarai kuwa, domin a jiya dama ne niyyar zuwa yau na taho da ita duba da halin da kake ciki. Mayar da kallon sa ya ga Daɗi ya ce tana ina? Dan Allah ku nuna min inda Halima take ko zan samu sauƙin abin da nake ji. Dan Allah ku nuna min Halima na nemi gafararta kafin Allah ya karɓi rayuwata. Kallon Daɗi mai momi ta shi ma kallon ta ya suka mayar da kallon su ga Fahad a tare. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa.